Daman shi wannan ai mun karanta shi ko? Daman wannan ai mun karanta shi a wancan satin. Shi wannan to za mu karanta wannan wanda malam ya kawo. Shine gashi an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yatakallam fil mahdi illa salasatu. Ce babu wanda yayi magana cikin zanin goyo sai mutane guda uku. Shi a wannan wanda nake karantawa kenan. Babu shi a nan ko? Yace Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam, wa sahibu Jurayj, da kuma sahibu Jurayj. Yace wa kana Jurayjun rajulan abidan fattakhadha sawma'atan fa kana fiha. Yace Jurayj ya kasance wani mutum ne mai bauta, fattakhadha sawma'atan, sai ya riki bukka, an gane, wacce yayi a saman kan dutse ko wani waje mai tudu, fa kana fiha, sai ya kasance cikinta, a nan yake bautar Allah. Fa'atatu ummuhu, sai mahaifiyarsa ta zo masa, wa huwa yusalli, shi Jurayj yana sallah. Faqalat, sai ta ce ya Jurayj, ta ce ya kai Jurayj. Faqala, sai ya ce ai rabbi ummi wa salati, ai rabbi ummi wa salati, ai rabbi ummi wa salati. Yace ya Ubangiji, ga sallata kuma ga mahaifiyata. Fa aqbala ala salatihi, kawai sai ya ci gaba da sallarsa. Fansarafat, sai ta tafi. Falamma kana min al-ghadi, yayin da gobe ta yi, atatu, sai ta zo masa, wa huwa yusalli, ta zo masa shi kuma din yana sallah. Fa qala, sai ta ce ya Jurayj, ya kai Jurayj. Fa qala, sai ya ce ai rabbi ummi wa salati, ya ce ya Ubangiji, mahaifiyata kuma ga sallata. Fa aqbala ala salatihi, ya ci gaba da sallar tasa. Fansarafat, sai ta koma ta tafi. Falamma kana min al-ghadi, yayin da gobe ta yi, atatuhu, ta zo masa, wa huwa yusalli, shi dai yana sallah. Fa qala, sai ta ce ya Jurayj, ya kai Jurayj. Fa qala, sai Jurayj ya ce ai rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, mahaifiyata kuma ga sallata. Fa aqbala ala salatihi, ya ci gaba da sallarsa. Fa qala, sai ta ce Allahumma la tumitu hatta yanzura ila wujuhil mumisat. Tace ya Ubangiji, kakka kashe shi har sai yayi duba zuwa ga fuskoki na karuwai. Yace fata zakara banu Isra'ila Jurayjan wa ibadatahu. Kaga wannan ya nuna mitin akai, kila damun akwai waɗanda yake damun su, kai wannan fa za mu maganin ka. Eh, shine fata zakara banu Isra'ila Jurayjan wa ibadatu, sai suka tattauna. An gane su tsakankanin mutane kenan, kaidi aka shirya masa, ce to wannan za mu maganin ka. Haka suka tattauna game da yanda yake bautar da shi karan kansa. Wa kanat mar'atun baghi, wata mata kuma ta kasance karuwa ce, yutamassalu bi husniha, ana ba da misalin kyanta. An gane, shine yutamassalu bi husniha, ana ba da misalin kyanta, ta kai in ana batun masu kyau akan sa ta a ciki. Faqalat, sai ta ce, tunda tattaunawa ake, in shi'tum la'aftinannahu lakum, ce in kuna so ni zan jarraba muku shi, zan fitinance shi. Eh, ai ta ce in dai kuna so zan jarraba muku shi. Fata'arradat lahu, kawai sai ta bujuro gare shi. Kila ko ta zo ta shiga banza, ta zo haka, shine fata'arradat lahu. An gane, sai ta bujuro gare shi. Falam yaltafit ilaiha, shi kuma bai juya zuwa gare ta ba, kawai ya ci gaba da bautarsa.
Fa atat ra'iyan, sai ta je wa wani mai kiwo, wa kana ya'awi ila sauma'atihi, shi kuma ya kasance yana taruwa, yana zuwa ga wannan bukkar ta bautarsa. Fa amkanatuhu min nafsiha, sai ta bashi dama wa kanta, ta mallaka masa kanta kenan, shine fa amkanatu min nafsiha fa waqa'a alaiha, shi kuma sai ya afka gare ta, ya sadu da ita kenan. Fa hamalat, sai ta haihu. Falamma waladat qalat, yayin da ta haife sai ta ce huwa min Jurayj, wannan dan na Jurayj ne. Fa atauhu, sai mutanen gari suka zo masa. Fastanzaluhu wa hadamu sawma'atahu wa ja'alu yadribunahu. Fastanzaluhu, suka sauko da shi ƙasa, sauko. Wa hadamu sawma'atahu, suka rusa bukkar tasa. Wa ja'alu yadribunahu, suka ringa dukansa. Faqala, sai shi Jurayj ya ce ma sha'anukum, me ke damun ku ne? Ma sha'anukum, me ke damun ku? Qalu, sai suka ce zanaita bi hadhihi al-baghi fa waladat minka, ai kai zina da wannan karuwan ne sai kuma ta haihu. Faqala, sai Jurayj ya ce aina sabi, to ina yaron yake? Aina sabiyu, ina yaron? Faja'u bihi, sai suka zo da yaron. Faqala, sai Jurayj ya ce da'uni hatta usalliya, sai ce ku banni hanne sallah. Fa salla, sai Jurayj yayi sallah. Falamman sarafa, yayin da ya idar da sallah, ata sabiya, sai ya zo wannan yaro. Fata'ana fi batnihi, sai dan bugi cikin yaron, ya dan tsikare shi a ciki. Wa qala, ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, man abuka, wane ne babanka? Qala, sai shi yaro ya buɗe baki yayi magana, ya ce fulanun, wane ne, arra'i, wanda ke kiwo. Fa aqbalu ala Jurayj, sai ko mutane suka waiwayo suka jiyo kan Jurayj mai bautan nan. Yuqabbilunahu, suna sumbatarsa, ana rungumarsa. Wa yatamassahuna bihi, ana shafar jikinsa. An gane, aka zo ana shafar jikinsa, ana rungumarsa. Wa qalu, suka ce nabni laka sawma'ataka min zahabi, za mu gina ma bukkarka ta zinariya. Ƙala, sai ya ce la a'a, a'iduha min tinin kama kanat, kuma yadda ita talaka yanda take a da. Fa fa'alu, sai suka yi haka, suka mai da ita talaka. Yace wa bainama sabiyun yarda'u min ummihi. To nabi kuma yayin da wani yaro yake shan nono min ummihi, daga mahaifiyarsa. Famarra rajulun rakibun ala dabbatin, famarra rajulun, sai wani mutum ya zo ya shige, rakibun, yana haye, ala dabbatin, ga wata dabba. An gane, farihatin, wacce take mai tsada. An gane, wa sharatin, wacce kuma take mai kyau. An gane, ta sha ado, fariha shara, an gane, kyakkyawa, ta sha ado mai tsada, hasanatin, kyakkyawa dabbar, wato ta ci kuɗi. Faƙalat ummuhu, sai mahaifiyar wannan yaron ta ce Allahumma ja'al ibni misla hadha, Allah ka sanya yaro na ya zamanto kamar wannan mutumin. Fataraka sadaya, sai yaron nan ya ban maman nan, sai ya ban nono. Wa aqbala ilayhi, sai ya Jiyo ga wannan mutumin nan. Fa nazara ilaihi, sai yayi duba ya kalli wannan mutumin nan. Fa qala, sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, la taj'alni mislahu, Allah kakkasa na zamanto kwatankwacin sa. Summa aqbala ala sadihi, sa'an nan yaro ya juya ya ci gaba da shan mamansa. Faja'ala yastardi'u, kawai sai ya fara ya ci gaba da shan mama. Qala, sai mai ruwaya ya ce faka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kaman ni ina duba zuwa annabi Muhammad, wa huwa yahki irtida'ahu bi isba'ihi as-sababa fi famihi, ya ce kaman ni ina duba zuwa ga annabi Muhammad yana ba da labari, ya haki irtida'ahu, yana ba da labarin yanda yake shan maman, an gane, bi isba'ihi, an gane, da ɗan yatsansa as-sababa wannan kenan, an gane, fi famihi, cikin bakinsa, an gane. Faja'ala, sai manzon Allah ya sa ya musuha, yana tsotsatta, wa yana ba da labari. Wannan shine hadisi musalsal ko? Eh, in ma a tsaye ne, in me shi ya zo ba da labari, an gane, sai ya tsaya sai ce haka manzon Allah ya faɗi, an gane. To shi ma ya ce kamar gashi ina hango Annabi sallama lokacin da yake ba da labari, an gane, yana sa hannunsa a baki, haka haka yaron yake tsotsan maman. Ƙala, ya ce wa marru bi jariyatin, sai kuma suka zo suka wuce da wata baiwa. Wahum yadribunaha, su mutane suna dukanta, suna dukan wannan baiwa. Wa yaquluna, suna cewa zanaiti, kin yi zina, saraqti, kin yi sata. Wa hiya taqulu, ita kuma wannan baiwa tana hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madalla da abin dogaro. Eh, madalla da abin dogaro. Suna dukanta, zanaiti, kin yi zina, saraqti, kin yi sata. Faqalat ummuhu, sai mahaifiyar wannan yaron tace Allahumma la taj'al ibni mislaha, Allah kakka sanya ɗana ya zamanto irinta, kwatankwacinta. Fatarakar rada'a, sai yaron nan sai ya bar wannan shan mama. Wa nazara ilaiha, sai ya duba zuwa ga wannan baiwar. Faqala, sai ya ce Allahumma ja'alni mislaha, Allah ka sa ni na zamanto irinta, kwatankwacinta. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hunaka taraja'a alhadisa. To a nan ne kuma sai aka koma ana tattaunawa tsakanin uwa da ɗa. Wannan wani irin yaro ne? An ce Allah ya sa ka zamanto kamar wancan, gashi akan doki, akan abin hawa, ya ci ado, abin sha'awa, ka ce a'a. An zo gashi ana dukan wancan, ana cewa ta yi sata, ta yi zina, ka kai ka ce Allah ya sa ka zama irin ta. Wannan wani irin yaro ne? Shine fataraja'a alhadisa. An gane? Sai suka yi muraja'a, an gane, aka koma baya aka tattauna, to yaya an ce kaza ka ce kaza, ya an ce kaza ka ce kaza. Shine fahunaka taraja'a alhadisa. Faqalat, sai mahaifiyar ta ce marra rajulun, wani mutum ya wuce, hasanul hay'a, mai kyakkyawan yanayi, ya wuce, hasanul hay'a, mai kyakkyawan yanayi. Fa qultu, nace, sai nace Allahumma ja'al ibni mislahu, Allah ka sa ɗana ya zamanto kwatankwacin sa. Fa qulta, kai sai kace Allahumma la taj'alni mislahu, Allah ka sa na zamanto kwatankwacin sa. Wa marru bi hadhihi al-amati, kuma aka wuce, suka shuɗe, suka wuce da wannan baiwar. Wahum yadribuna hawa, su mutanen suna dukanta. Wa yaquluna, suna cewa zanaiti, kin yi zina, saraqti, kin yi sata. Fa qultu, sai nace Allahumma la taj'al ibni mislaha, Allah kakka sanya ɗana ya zamanto irinta, kwatankwacinta. Fa qulta, kai kuma sai kace Allahumma ja'alni mislaha, Allah ka sa na zamanto kwatankwacinta. Qala, sai wannan yaro ya ce inna zalika ar-rajula, ya ce lalle wannan mutumin da kike gani, kana jabbaran, ya kasance mai girman kai ne, mai jiji da kai, an gane, mai alfahari. Fa qultu, sai nace Allahumma la taj'alni mislahu, to Allah kar ka sa na zamanto irinsa. An gane? Saboda inna Allah la yuhibbul farihin, ko Allah baya son masu alfahari da ɗagawa da jiji da kai. Haka kuma Allah ya faɗi cikin hadisul qudsi ko al-kibriya uridai. An gane? To shi kuma wannan mai girman kai ne. Yace wa inna hadhihi, ya ce lallai wannan kuma baiwar, yaquluna laha, suna cewa da ita zanaiti, kin yi zina. An gane? Yace walam tazini, ce kuma san bace wannan zinar ba. Wasaraqti, suna cewa kin yi sata. Yace walam tasriq, kuma bace sata ba fa. Fa qultu, sai nace Allahumma ja'alni mislaha, Allah ka sa na zamanto irinta, kwatankwacinta. Mun gane? To kaga wannan shine kenan na nawa? Na uku. Kuma wato wa'insu hadisai kamar irin wannan, shi yasa wanda ai ka faɗi na cewa wancan na wato wanda ake kawowa cikin faɗin Allah, innal ladhina fatanul mu'minina, ko to kaga shi ma wannan ya inganta. Wannan hadisin ba yana nufin hasar ba ne cewa lam yatakallam fil mahdi illa thalathatu, ba wai yana taƙaice su ba ne. An gane? Kamar irin hadisin nan da ke cewa Allah yana da sunaye 90 da nawa? 99 ko? Duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To wannan baya nuna cewa sunan Allah 99 ne. An gane? Iyakarsu kenan. An gane? Baya nuna cewa iyakarsu kenan. An gane? Shi yasa zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak, ko sammaita bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitabika, aw 'allamtahu ahadan min khalqika, ko kaga aw ista'sarta bi fi ilmi al-ghaibi indaka. An gane? To wannan kenan. To wannan abin da hadisin ke nuni, mi ma yustafadu min al-hadis, sai mu tara sallah. An gane? Wato wannan hadisin yana nuna abin da yake wajibi akan mutum in yana sallah mahaifiyarsa ta yi kira, shine ya ji. Amma idan sallar ba ta farilla ba ce, an gane, ta nafila ce. An gane? Wannan hadisin ya nuna haka. Ya nuna cewa idan mutum mahaifiyarsa ta yi kiransa yana sallah, sallah kuma ba ta farilla ba ce, to ya katse ya je, shi ne abin da yake wannan. Saboda kaga wannan bai katse ba, ya ci gaba da sallah, ga abin da ya faru kuma bayan ta yi masa addu'a. To haka in mutum kuma yana da hanyar da zai iya sanar da iyayen yanayin da yake ciki, ko ya tasbihi. An gane? In ya tasbihi za su gane cewa eh, yana cikin sallah ne, ko kuma ya ɗaga sauti gurin kabbara, kaga dan su ji su san cewa a yana sallah. An gane? Ko.
Dai yayi gyaran murya inda dai za dai su gane cewa sallah da yake. An gane? To wannan hadisin ya nuna haka kamar yadda nan muka gani. Sa'an nan kuma wannan hadisin yana nuna lallai addu'a na mahaifi in yayi ko na mahaifiya in dai bisa haƙƙi ne, Allah yana amsawa. An gane? Allah yana amsa saboda gashi shi wannan yana yin sallar duk da bautar Allah ne, amma yadda muka yi bayani wannan ya nuna sallar ba wai ta farilla ba ce. An gane? Shi ma in ta farilla ce yayi dai wani abu wanda zai fahimtar da su cewa sallah fa yake, ko in karatu yake ya ɗaga sautinsa. An gane? Ya ɗaga sautinsa yadda dai za dai su ji. Sa'an nan wannan hadisin ya nuna cewa duk da iyaye suna da tausayi, to in ransu ya ɓaci kuma za ka ga babu tun wannan tausayin ko? Tunda duk yanda har za a yi addu'a irin wannan mummuna, la amataka Allahu hatta tanzura fi wajhi al-mumisat, kaga ai cewa wannan tausayi da wannan ya ɗan kaune a wannan lokacin. Kaga sa'an nan kuma wannan hadisin yana nuna duk mutumin da ya kula, an gane, ya kula da lamarin Allah a lokacin da yake cikin yalwa, to in ya shiga cikin tsanani kuma Allah zai kawo masa mafita. Kun ga kamar yadda wannan Jurayj din yana cikin tsanani gashi a tsaka mai wahala, Allah ya sanya masa mafita. Kuma wannan malama suka ce karama ce ta waliyi. An gane? Sa'an nan kuma akwai wani abu wanda ta nan ake gano waliyi a cikin wannan siyaƙin hadisin, saboda shi Jurayj ai ba cewa yi kuɗa in sa yayi magana, eh tsaya tsaya in muku ai karama. To shi yasa suka ce duk mutumin da kaji ya ce ai zai ma karama, to ƙarya yake yi. Wani ma sai abin ya gudana, saboda ita karama abu ne na Allah. Wani ma yana da karama sai yayi bai ma san yayi ba, dan wani al'amari ne wanda Allah ne ke gudanar da shi, na Allah ne. An gane? A hannun wani waliyi daga cikin waliyansa dan taimako gare shi, shi waliyin cikin al'amarin addininsa ko duniyarsa. An gane? Shi yasa to kaga shi bai ce a'a, kawai cewa yi ku banni ne sallah ko. Sa'annan wannan hadisin ya nuna dan a wata ruwayar an ce yayi alwala sannan yayi sallah sannan ya roki Allah a wata ruwayar. To wannan ya nuna kenan mutum in abu mai mahimmanci ya zo masa zai roki Allah akai, to an so yayi alwala yayi sallah ya gaya wa Allah, kamar yadda shi wannan Jurayj din yayi kenan. An gane? Sa'annan kuma wannan hadisin yana nuna wato lallai irin ra'ayi wanda yake mai gamewa na lamarin fitina, zaka ga to ma'abota son zuciya sun fi karkata zuwa gare shi ai ta yaɗawa. Tunda ai shi wannan bawan Allah ne Jurayj ko? Bawan Allah ne. Amma da gashi labari ne aka kawo, amma kafin ka farga kowa ma'abota son zuciya kowa ta ko'ina. Shi yasa nan malama suke cewa irin wanda yake da'awa ya kula, saboda shi ɗabi'arsa a raye take. An gane? Ɗabi'arsa a raye take. Menene ma'anar ɗabi'arsa a raye take? Wani zai zo ya iya shege ya yi duk abin da ya ga dama, amma ɗabi'arsa shi a mace take, ba wanda zai kula da shi. An gane? Amma wanda yake da alaƙa da addini, ko da ba malami ba, a ce a ga yana zuwa masallaci ko da yaushe, a ga ya damu da lamarin addini, to Abin da yayi ɗaya zai yi, amma za a mai da shi 10. An gane, ɗaya zai yi sai a mai da shi 20. Kuma waɗanda za su mayar da shi 20 ɗin su ne waɗanda addinin bai dame su ba. Kamar dai ai waɗannan ana zuwa aka wannan, kai ka san cewa kawai irin 'yan zaune gari banza ne, daman iris ake jira, kawai aka ce a je a ruso. Eh, Allah Allah ake. To kaga wannan kamar 'yan tamore kenan. To kaga wannan zai nuna to lallai ya kamata mai addini ya kiyaye saboda gudun irin wannan. An gane? Sa'an nan kuma a cikin wannan hadisin akwai hujjar malaman da suke cewa ko da yaro ɗan zina ne akan danganta shi zuwa ga babansa ne, saboda ai Juraij ɗin ya ce masa man abuka. An gane? Duk da yake wannan zance ne na malama kaɗan daga cikin ma'abota ilimi, amma mafiya yawan malama abin da suka tafi, in dai mutum ɗan zina ne ba a danganta shi zuwa ga mahaifinsa, sai dai mahaifiyarsa. An gane abin da suke cewa kenan. Amma wasu sukan ce a'a, za a danganta wa mahaifinsa ai saboda kada nasabar yaron, an gane, ta ɓace, a rasa ko na waye kenan. Zaka suna ganin a danganta masa tunda ai a ƙaddara shine babansa, ko da a shari'a ba babansa ba ne. To haka suke, amma wannan kaɗan ne. To ba ka gane irin wannan ya fi faruwa ƙila a garin da ba gari na ko kuma ƙasa irin akwai cakuɗuwa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Irin wannan ya fi faruwa. Wa yanzu sau da yawa za ka samu family ne, za ka samu wannan ɗan an same shi ta hanyar aure, wannan ba a same shi ta hanyar aure ba. Ko kaga wannan ɗan musulmi ne, wannan ɗan kuma ba musulmi ba ne. Irin malaman da suke kudu su ne suke fuskantar wannan abu. To sai kaga an zo batun rabon gado, tunda dai a shari'ar musulunci musulmi baya gadon kafiri, kafiri baya gadon nan wanda yake ba akan addinin musulunci ba. To nan abin da malama suke cewa shine, tunda yanayi ake na cikin ƙasar kuma gudun fitina, irin wannan in ya faru, ko ga wani ɗa an same shi ba ta hanyar aure ba kuma yana da'awar cewa babansa ne, to nan sai aka ce, sai suke cewa a yi dabara, tunda in dai an je sai an karɓan masa wannan abu, kuma bayan da kuka iya. To tunda kun san haka, haƙƙi haƙƙin ku ne, ku raba da sunan cewa a musulunce kun raba, sai ku ɗauka daga cikin naku sai ku bashi, shikenan ya je, ko da daidai wa daida ne. An gane? Ko da daidai wa daida ne, amma ku kun bayan ne a matsayin haƙƙin ku ne da addini ya baku, saboda gudun fitina sai kuka ɗauka kuka bashi. Nan zaka ga an fi samun wannan duk matsalar a irin wannan duk garuruwan. Nan zaka ga baba ya mutu, wannan ɗan ta hanyar aure aka same shi, wannan ba ta hanyar aure ba. Sannan kuma bayan baban ya mutu kowa ya zo gado, ga musulmai ga waɗanda ba ma musulmai ba kila. To nan irin wannan abin da ake kenan saboda gudun fitina. Don in ba haka ba sai a tayar da yaƙi, a zo a yi ta wannan, a yi ta hayaniya, ana ta wannan. Sannan idan kuka je kuma babu kotun musulunci nan wanda ai za ta ce a'a ba shi da gado. Su ba su san tsarin Allah ya ce shi ba shi da wannan batu. Gudun wannan fitinar in kuka raba sai ku ɗauka ku bashi a matsayin haƙƙin, yanda ake cewa wai man asqata haqqahu saqata.
Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.